A ɗalibi na gaba, Shamsu Musa. Shamsu Musa Donga. Wato a cikinmu dai shine har yanzu bai yaƙi saukowa daga faɗa. Ina jin sai ka zama da malam special.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A da farko ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan yini, kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi akan wannan daura da ya mana, kuma Allah ya sa mu gamu a gidan aljanna, da kuma shugabana a wurin aiki Kadi Murtaza Nasir. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi akan taimakon da kuke mana. To ni abin da na fahimta a karatu, na fahimci wasu abubuwa guda biyu. A baya aka yi bayani akan alƙira'atu ala sheikh, sai aka bayan an gama kawo alfas, sai Ibn Salah sai ce abin da ya shahara an ce Ibn Wahab shi ya bambanci tsakanin akhbarana da amba'ana a Misra. Wannan bayani na Ibn Wahab ya kasance ina ga tun kafin, zan iya cewa ya rasu hijira na shekara 197, an haifi Imamul Bukhari 193. Kenan Imamul Bukhari lokacin bai wuce shekara 3 ko 4 a duniya ba. Amma duk da haka Ibn Wahab ya ce aksartu min alhadith fatahayyarani. Ashe kenan in ilimin hadisi ya ruɗar da Ibn Wahab, babu shakka ko abun mamaki dan an ce ya ruɗar da Imamul Bukhari. Misali fa da ke badawa. Sai ce da ya je wurin Malik sai ce mishi khudh hadha wa da hadha. To abin da nake so a nan shine don Allah 'yan uwanmu 'yan lama zahabiya, duk sanda suka ji an ce ilimin hadisi ya ruɗar da su, kar su yi fishi, domin suna da magabaci wanda ya ruɗe kafin su. Amma sai da aka ce mishi khuz haza wa da haza, da ya zama hakan sai ya zauna lafiya ko? To su ma su zama khuz haza wa da haza. Na ƙarshe, afwan, na ƙarshe a yanzu sai malam ya kawo ayan da gaskiya ni ban ma kai tunani na wurin ba. Malam ya bayanin cewa ana gwada adilai ko ana shakkan adili, ana shakkan adili. To ni akan kaina ne da malam ya yi naƙadin wani hadisi a Sahihul Bukhari na sihiri saboda wasu ilal, sai na zargi malam. Hannunka mai sanda nake yi. To bayan na zargi malam, sai yanzu na fahimci cewa ana iya shakkan adili. To ka je ka samu silsila a hadisu sahiha shafi na 2540 da fatawa na Sheikh Nasiruddin Albani shafi na 520, inda ya nuna shakka akan wasu hadisai na Sahihul Bukhari kuma ya raunata su kuma ya fito da su. So don haka na sauka akan tunanin da da nake wa malam da ya raunata hadisin Sahihul Bukhari domin ana shakkan siƙa. Su ma 'yan uwanmu 'yan lama zahabiya, duk sanda suka ji malam ya ƙara yin naƙadi kan wani hadisi na Sahihul Bukhari ko wani littafi da ba shi ba, su tuna cewa babban malamin hadisi al'allama Sheikh Nasiruddin Albani ya riga malam fara yi wa Bukhari haka. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa mu ɗauki darasi a wannan daura. Wassalamu alaikum.
A bari in yi wani nuni kamar yadda ya ce, kun ga magana da ya ce yana shakka malam, ba fa magana kenan ba fa, nuni ne ya yi mai hankali zai gane. Na biyu, in kana son ka riƙa gane karatun malam, ka riƙa bibiyar shi, don duk sanda malam ya saki bom a nan, shi ke tafsirin ɗin shi a Facebook. Duk sanda wani cikin su can ya ji malam mizal zai kare, sannan radin da zai ba da, na tabbatar malam saboda kamun kai wala ba zai iya ba. Amma shi in ya ba da radin kuma na ilimi fa, bai zagi, amma irin yadda zai zafi akan ba da radin, kai ka san ilimin an zuba shi. Shamsu Musa Baban San'am sunan shi ne a Facebook.